Dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da rana, ga takaitattun labaran duniya daga nan ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Aƙalla mutane 49 ne suka mutu, sannan dubbai suka rabu da muhallinsu bayan mamakon ruwan sama da ya jawo ambaliyar ruwa, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta sanar a ranar Litinin. Jihohin Arewa guda uku da suka fi fuskantar ambaliyar ruwar sun haɗa da Jigawa da Adamawa da kuma Taraba da dukkan suke gabashi, kamar yadda kakakin NEMA Manzo Ezekiel ya shaidawa. A shekarar 2022 da ta gabata, Najeriya ta yi fama da ambaliyar ruwa mafi muni idan aka danganta da shekarun da suka gabata, inda mutum 600 suka mutu, sa'annan kusan mutum miliyan 1.400 suka rasa muhallinsu, sannan aƙalla hekta 600 na gonaki suka lalace. A Najeriya ana fargabar bayyanar 'yan bindiga a dandalin TikTok. A mafi yawan lokuta suna tallata kuɗaɗen da suka karɓa a matsayin kuɗin fansa na ƙara ta'azzara jama'a. Rahoton Zagazola Makama ya nuna cewa waɗannan dalilan sun ƙara nuna buƙatar kare ƙasashe daga barazanar da ake samu daga dandalin TikTok mallakan wani ɗan ƙasar Sin. Zagazola Makama ya ce amfani da dandalin TikTok da ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda ke yi zai haifar da babbar matsala, domin dandalin yana nuna sirrin al'umma a faɗin duniya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi bisa zargin aikata laifin luwaɗi da safarar yara ƙanana. An zargi matashi mai suna Abubakar Tarba da ɗauko wasu ƙananan yara daga jihohin Kano da Katsina zuwa jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta wallafa a Facebook cewa Abubakar Talba ya ɗauko yaran ne daga wata tsangaya. A dukkan shekara irin wannan lokacin na damuna ana samun yawaitar zazzaɓin cizon sauro. To sai dai rahotanni sun bayyana cewa wannan karon ana ganin yadda zazzaɓin ya munana, ya sa magungunan da ake amfani da su a baya ba sa iya magance cutar ta malaria, ta yadda marasa lafiya da dama ke ci gaba da shan nau'ikan magunguna ba tare da biyan buƙata ba. Batun da masana ke alaƙanta da wasu daga cikin ɗabi'un jikin ɗan adam. A yau ne mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan zai isa birnin Beijing na China domin tattaunawa da ministan harkokin wajen ƙasar Wang Yi. Gabanin ziyarar ta Mr. Sullivan, China ta sanar da shirinta na bayyana damuwarta kan 'yancin Taiwan a matsayin barazana a gare ta. Nata ɓangaren, Amurka ba ta son China ta taimaka wa Rasha a yaƙin da take da Ukraine. Ɓangarorin biyu za su kuma tattauna kan batutuwan da suka shafi ikirarin China na mallakar kudancin tekun ƙasar. Daga ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zazzaga ƙwallaye shida a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a filin wasa na Molineux, wasan da aka tashi 6-2 a wasan mako na biyu na gasar Premier Ingila. Sabon mai horas da 'yan wasan Chelsea Maresca shine sabon koci na farko da ya fara zura ƙwallaye shida rigis a tarihi a wasannin waje. Madueke ne ya zuba ƙwallaye uku shi kaɗai. Palmer da Felix da Jackson suka jefa ɗaiɗaya a ragar ta Wolves. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan, sai an ji ku daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya!